Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda kuka sani, mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kuma kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna so mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato a wannan satin akwai yiwuwar farashin wannan coins ɗin na Ripple ya motsa sakamakon wani zama da za su yi da ya shafi shari'arsu da wannan hukumar ta SEC ta Amerika. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan matashin yaron mai suna Justin Sun, kuma wato wadda wato founder na wannan coins ɗin na Tron, ya fito wato ya ba da shawara a shafinsa na Twitter, inda yake ba da shawara ga masu bitcoins da su yi holding na abunsu, inda wato kusan shi yanzu yake holding na sama da bitcoins ƙwaya 100,000 a halin yanzu. Kuma nan inda wato wannan exchange ɗin mai suna TXBit suka bayyana cewa za su dakatar da wato al'amuransu baki ɗaya, wato za su kulle exchange ɗin daga nan zuwa 14 ga watan September sakamakon yanayi na kasuwa, wadda suka bayyana cewa wato daga 14 ga watan August zuwa 14 wato ga watan September, wato sun ba da wata ɗaya ga users nasu da su je su cire wato kuɗaɗensu da yake cikin exchange ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan co-founder na wannan kamfanin na MicroStrategy, wato Michael Saylor, wadda yake riƙe da bitcoins mai yawa sosai sosai, wato ya fito ya yi wani kirari ga bitcoins, kuma wato yana ƙara nuna sha'awarsa ga bitcoins, inda ya bayyana cewa wato fa bitcoins zai inganta ƙasarka, zai inganta kamfaninka, zai inganta wato familinka, zai inganta communitynka, kuma zai inganta wato makarantarka, kuma zai inganta rayuwarka ma baki ɗaya. Wadda dai kusan yana ganin wato Bitcoin zai iya inganta komai da komai a rayuwar mutum. Wadda wannan kirari ne da kuma ƙara yabo da yake yi ga bitcoins. Sai kuma na inda wato Cointelegraph suka daɗa kawo labarin cewa wato a cewar wani ma'aikaci na wato tsohon ma'aikaci na wannan hukumar ta SEC, ya bayyana yiwuwar cewa fa akwai yiwuwar wato ciyaman na wannan hukumar ta SEC na yanzu, wato Gary Gensler, ya yi resigning daga wajensa, kuma a maye gurbinsa da wannan wadda ake wa kirari da Crypto Mom a wato 2024, wadda yake ganin idan an yi zaɓe kusan akwai yiwuwar a canja Gary Gensler daga ciyaman na wannan hukumar. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa a approving na Bitcoins ETF wato zai ƙara bunƙasa karɓuwa na bitcoins da ma sauran cryptocurrency, wadda wannan kusan haka yake. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya mai suna wato Barcelona sun samu jari na dala miliyan 132 wato don ƙoƙarinsu na shiga wato al'amura na Web3, na abun da ya shafi blockchain da NFT. Wato wannan yana daga cikin wato shirye-shirye da tsare-tsare da shi wannan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi don bunƙasa al'amuranta. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato fa kamfaninnuwa na cryptocurrency suna nuna damuwarsu dangane da yin rajista wato a ƙasar Ingila, sakamakon kusan suna ganin wato akwai ɗan wahala, wadda kusan hukumar ta Financial Conduct Authority ta ƙasar kusan ta bayyana cewa daga 2020, wato tun daga January na 2020, kusan sun samu application ƙwaya 294, wadda kusan zuwa yanzu kawai sun yi approving na ƙwaya 38 ne, wadda kusan 13% ne wannan daga cikin Application inda aka tura musu, wadda kusan hakan wato ya sa kamfanunuwa na cryptocurrency suke ta koke a kan al'amuran. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Coinbase ta tsunduma kasuwanci a ƙasar Canada sakamakon wato partnership da suka yi da wasu kamfanunuwa waɗanda suka samu karɓuwa daga wajen al'ummar ƙasar. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa kusan wannan wato Tsunami Protocol kusan wato fa sun faɗa cikin wata matsala sakamakon hacking da haka suka yi, suka samu nasarar satan wato dala miliyan 2 da wato 100,000, wadda kusan wannan ya sa kusan wato stable coins na su wato wannan Tsunami ɗin kusan ya faɗi da 99% sakamakon hacking ɗin, wadda kusan wannan zai jefa su cikin matsala kuma a ce ya jefa su. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa kamfanin Coca-Cola sun yi launching na wato Masterpiece NFT collection nasu a kan wato wannan Base Network na wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato market cap na NFT na Reddit a kan wato Polygon, wadda yake kan blockchain na Polygon, wato fa kusan ya bunƙasa da kaso 92 a cikin wato satuttuka 3, inda kusan ya kai dala miliyan 94, wadda wannan babban nasara ne kuma nasara ne ga Polygon Matic ma. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato yanayin on-chain data ya nuna, ya tabbatar da cewa fa yanzu Ripple kusan ya doke Bitcoin da Ethereum da ADA Cardano, amma ba a farashi ba, a wajen abin da ya shafi wato sauri na transaction da kuma wato irin ƙaranci na caji da kuma scalability, wadda wannan babban nasara ne ga Ripple. Sai kuma nan inda wato Uda Today suka kawo labarin cewa wato wani dormant wallet na Bitcoins kusan tun lokacin Satoshi Nakamoto, da kusan wato yanzu ana wato kusan shekara 13 wadda yana dormant, kusan ya farka, wadda yana riƙe da Bitcoins ƙwaya 1,005, wadda kusan aka yi transfer shi zuwa wani wallet, wadda hakan yake nuna cewa wato whales fa sai farkawa suke yi. Sai kuma nan inda wato Uda Today suka daɗa kawo labarin cewa a cewar wato wani analyst ya bayyana cewa akwai yiwuwar fa wato wannan coins ɗin na ADA Cardano ya motsa ya ba da riba da percentage 2,900 idan aka shiga wato bull run na gaba. Wadda wannan kusan kasuwar yanzu kullum sai dai a yi ta hasashe kawai, sakamakon kasuwar ba ta motsawa illa sai dai kowa ya fito ya yi hasashensa, tunda kasuwar kusan ai ba ta da gwani, kowa hasashen yake yi. Sai kuma nan inda Uda Today suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Shiba Army sun yi wata ƙoƙari wato na bajinta, inda suka yi nasarar burning na wato Shiba ƙwaya miliyan 700 a cikin awa 24 da ya wuce, wadda lalle kusan wannan sun yi ƙoƙari sosai sosai, wadda ana ta shirye-shirye dai na launching na Shibarium Network. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.